Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna jaje da ta'aziyya ga duka mutanen ƙasar Nijar, musamman waɗanda suke jin ciwon ƙasar ga game da wannan musiba da take ta samun 'yan uwan sozawa waɗanda suke can tsaye don su kare ƙasar ga tamu. To muna ta'aziyya ga duka 'yan ƙasa, musamman ga iyalin waɗannan bayan Allah da suke ta rasa rayukansu a wannan yaƙi, da mu kan kanmu da su da ke can ba wanda ya san dalilin shi sai dai Allah, da kuma wanda suka kitsa shi. To jama'a, ga shawara ga duk wanda yake kishin ƙasar nan, ya tura ma wanda ya tabbata shi ma ɗan kishin ƙasa ne, da mai jin zahin ƙasar ga, da wanda yake tausayi da alhini game da abin da yake faruwa ga waɗannan bayan Allah. Ga su waɗanda suke sanye da kayan sarki, ga shawara, ko in ce ga gudunmawa ta mu almajirai wadda za mu bada a cikin wannan tafiya, tun da wannan yaƙi da wannan bala'i bai kamata mu miƙe hannu ba mu ce soji kaɗai za su yi shi ko su kare ƙasar nan. Dukkan 'yan ƙasa muna da haƙƙi mu tashi mu yi addu'a, mu tashi mu ba su gudunmawa a musulunci na addu'a da goyon baya da a ga ƙarshen wannan bala'i da musiba. Waɗanda suke fagen fama, ga addu'a da muke so za mu ba ku, wanda idan Allah ya yarda kuka riƙe ta, wallahi har abada ba za a ƙara nasara a kanku ba, insha Allahu. A duk lokacin da mutum ya tashi da safe, to ai ƙoƙari a karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw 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 faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Haka za a karanta wannan addu'a da safe kamar yadda na karanta ta. Sannan kuma da marece, bayan faduwar rana, bayan magariba kina, ƙara karanta ta sau ɗai. Ku lizumce ta, ya kasance ya zama sabon ku, yadda za ka ɗaukar abinci ka ce, ko yadda za ka ɗaukar ruwa ka sha lokacin da ka ji yunwa. To ya kasance wannan addu'a kun lizumce ta safe da yamma, saboda abu ne wanda ba mai wahala ba. Laƙar ja'akum ce kafa ɗaya, fa in tawallau kafa bakwai, in an zo wurin fa in tawallau an mai tashi sau bakwai. Allah zai kare mutum da duka wata mutuwa ta kai tsaye da duka wani bala'i na kai tsaye. Ku lazumce shi don Allah, ko ba don komai, don mu samu nasarar wannan bala'i. Muna jin ciwo, muna jin zafi a ce ƙasar mu ana kashe ƴan uwanmu kamar yadda ake kashe fara, kamar yadda ake kashe ƙuda a kullum, ta dalilin da mu ma ba mu san shi ba. Sannan kuma mu sauran 'yan ƙasa, ga abun da mu za mu ba da shawara a lazumce shi, da ikon Allah ba za a yi kwana 10 ba, wallahi za ku ga sakamakon wannan abu da za mu gaya muku. Shine hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu luzumce ta kafa 450 50 ga dukkan mu 'yan ƙasa wanda muke zaune a gidajen mu, muke kwana cikin barguna, cikin ɗakuna, a lokacin da su waɗannan bayan Allah suke cikin daji ana musu kisan ƙare dangi. Mu ɗauki hasbunallahu 450 50, mu lazumta mu kanmu ita a kullun sau ɗaya ɗai, ya zama gudunmawa ga duk wani wanda ke sanye da kayan sarki, ko ga duk wani wanda ke tsaye da zuciya guda don ya kare ƙasarmu. Don Allah mu yi kanmu kishin zuci, mu haɗa kanmu 'yan ƙasa. Kada mu yi tsammanin wani zai zo daga wani wuri ya kare mana ƙasar ga tamu, ko kuma wani wanda yana wucewa ana mai jiniya ko yana cikin matakan tsaron gidan shi da shi da iyalin shi sai ya tashi ya kare 'yan uwanmu da suke cikin daji ana kashe su babu gaira babu dalili, ana mai da mata zawaru, ana mai da ɗiya marayu babu gaira babu dalili. Sannan kuma abu na ƙarshe da muke ba da shawara, a ranar Alhamis mai zuwa 16 ga watan 1 2020, ko mu ce le 16 0 2020, muna gayyatar dukan al'ummar musulmin ƙasar Nijar, wanda suke cikin Nijar ko wanda suke ƙasashen waje, don girman Allah, don girman Ƙur'ani, don daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu ɗauki azumi na wuni guda duka ƙasar nan, ko ina kake, ko ƙasar waje kake, in dai ɗan ƙasar nan ne wanda ke jin ciwon ƙasar nan, mu yi azumi ga baki ɗaya. A kuma ranar azumin mu karanta istighfari kafa 100, mu yi salati ga Annabi 100, mu karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 313, akan Allah ya fitar da ƙasar mu daga cikin wannan musiba. Allah ya tona asirin masu ƙulla mana wannan munafurci, ko su wane ne, ko da daga cikin mu ne. Allah ya gaugauta maida musu nufin su. Allah ya saka mu waɗannan mutane da ake musu kisan ƙare dangi ba tare da sanin hawa bale sabka ba. Dan Allah, dan girman Allah, dan Qur'ani, dan matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gare mu, Wanda ya ji wannan saƙo ya tura ma ɗan uwan shi wanda ya san yana jin kishin wannan ƙasa, yana jin zafin wannan abu, ko ya tura shi a cikin group inda ya san masoyan ƙasar nan ne, wanda ya san masoyan al'umma ƙasar Nijar ne wanda suke jin zafin wannan abun da yake faruwa. Dan Allah mu yi maka mu kishin zuci, mu tashi tsaye mu kare jinenan 'yan uwanmu. Daga naku Hamza Lawan, masoyin ƙasar Nijar kuma ɗan Nijar cikakke, daga nan garin Damagaram.